Dangote ya ƙara zage dantse a tallan gishiri da siga, kuma hakan ya sa arzikinsa ya ƙaru da sama da dala biliyan 2 a wannan shekara. Masana ilimin kasuwanci sun shawarci masu ƙananan sana'o'i da cewa idan su ma suka cire kunyar tallata tasu ƙananar hajar, suna iya tsallake matsayin na Dangote a shekarun tarihi. Matashin masani Dr. Ahmed Adamu ya sanar da cewa askin da ake yi wa siyasar Najeriya ya zo gaban goshi, don haka ya yi kira ga matasa da su yi ƙoƙarin shiga layin ɗarewa kujeran askin a 2023. A cewar Dr. Adamun dai, ta hakan ne kawai jihohin Najeriya za su sami gyaran fuskan da duniya za ta so ƙulla alaƙar aure da su. Mako guda bayan naɗa shi ministan harkokin ƙwalama da tanɗe-tanɗe, Salihu Tanko da aka fi sani da Ɗan Tanko a Instagram, ya fara ziyarar nema wa kayan ƙwalamar ƙasar Hausa wurin zama a kasuwannin ƙasashen duniya. Sai dai ministan na fuskantar adawar cikin gida daga ƙungiyar Wara reshen arewacin Najeriya. Rahotanni da zafi-zafi da ke fitowa daga Najeriya sun nuna cewa kwamitin da ministan ƙwalama ya naɗa na Hausa Guy ta yi nasarar sasanta tsakaninsa da ƙungiyar soyayyen wara ta ƙasa. Yanzu ƙungiyar waran ta yadda mambobinta za su shiga tsarin ministan na tallata su a kasuwan duniya. Don haka ne ma bayan doguwar tattaunawa a tsakaninmu, bari na kammala da shan shayin mutanen Agadas, ko kuma za mu haɗa gobe.